Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rigingina waye yana mai rabda ciki ta shuka akan inuwar mutum ya gudu. Murmushi ta yi a ranta ko cewa take ga murmu ba zai kyau ba. Tana cikin tunanin ne Mansur ya ce kamar inuwar mutum da gani. Da sauri ta juya tana cewa babu kuwa fa, ina ga kawai kai tunanin hakan ne. Murmushi ta sakar masa tana mai cewar ƙwarai kuwa. Da haka ya tashi ya wuce toilet. Omi ce ta dubi Daddy tana cewa, Alhaji, na ga wani abu a jikin yarinyar nan ne. Safina, ban gane ba, wani kalan abu? Goge gumin kanta dai tana cewa na ga aljanu a jikinta kuma masu kariya ne sosai. Murmushi Daddy yana cewa Safina ai ya zo da sauƙi tunda akwai kariya a jikinta. Da sauri Ummi ta girgiza masa kai tana cewa ba wannan ba ne matsalan ai. Kallon ta da alamar yana son ƙarin bayani. Alhaji, wannan kariyan a jikin yaran Murja ne kawai akwai. To ta yaya aka Zara ta samu? Shiru Daddy yana mai cewar tabbas akwai tambaya akan yarinyar nan. Kai Ummi ta gida tana cewa za ta iya zuwa Ogun kuma ta fito babu abin da ya same ta. Safina, ni ma da na je garin da ƙyar na fito fa, yayi maganar cikin yanayin tsoro. Kai Ummi ta gida tana mai cewar babu abin da zai same ta saboda akwai wannan kariya a jikinta, shi ma Mansur din akwai a jikinsa, amma na Zara ya fi ƙarfi. Safina, kina nufin a cikin yaran Murja akwai wanda ya bawa Zara kariyan kenan? Kai Ummi ta sake gida tana murmushi, kana ta ce akwai tabbas, kuma zai iya zama Nasir ne ko Ashraf. Cap, wannan abin akwai rikitarwa a ciki. Daddy ya faɗa yana mai girgiza kai. Nasarawa GRA, gidan babban ɗan siyasa ne, wato Alhaji Matawalle, wanda a yanzu yake neman kujerar gwamna a garin Kano. Yaransa uku, Nasir, Safina, Ashraf. Yaran ta ko ina suna samun tarbiyya, amma kowa da ɓoyayyen halinsa a gefe. Bangaren Nasir Matawalle kuwa yaro ne namiji wanda kowace mace za ta so ta samu a matsayin miji. Ya yi primary school nasa da secondary a Niger kafin ya tafi inda ya yi university a ɓangaren kula da marasa lafiya, wato doctor. Yaro ne wanda ya tashi cikin nutsuwa da kamun kai, baya zancen mace bare ka masa sharri da mace. Ranar ya dawo daga Niger gurin dangin mahaifinsa, ya haɗu da wata yarinya kyakkyawa. Yana komawa gida ko ya ce shi zai yi aure. Mahaifiyarsa wacce suke kira da Amani ta sa shi a gaba ta ce ya faɗa mata 'yar wane ne. Maganar farko da ya fito daga bakinsa shine ban santa ba. Abin ya wa Amani haushi, hakan yasa ta ce kare kuskure ya fara santa. Nan ya bijire ya ce babu wanda ya isa ya hana shi cikar muradinsa. Ran Amani ya ɓaci sosai, hakan yasa ta ce kar ka kuskura ta san kai dan waye ne ko kuma ta san kai waye ne. Ka faɗa ya ɗaga yana cewar wannan ba case ɗinki ba ne tunda kin ki faɗa mana waye ke. Dan daga ranar Nasir ya bar kan hanya mai kyau, kullum yana cikin bibiyar sabuwar budurwarsa wato Zara. Ana haka ranar da ya gaji sai ya tunkare ta da zancen aiko, ita ma ta ce babu wanda take so sai shi. Abu kamar wasa sai gashi idan ba su yi waya ba sai ya fara neman kayan shaye-shaye. Abin ya fara taɓa siyasar mahaifinsa, don yana zaton abin zai tsaya a haka har ya haƙura da zancen siyasa ya koma kan tarbiyyar yaransa. Ranar wata Litinin da safe ya fita aiki, yana isa ofis aka ce akwai wacce take jiransa a ciki. Bai tsaya tambayar waye ba ya shige, kallo ɗaya mata ya san cewa ba mutum ne kirki ba ce. Tashi ta tana gyara zaman rigarta, ɗauke idanunsa yana nufar seat ɗinsa ya zauna. A banka da karo sai ta fara ƙoƙarin shan riga. A rikice ya tashi ya nufo ta, yana isowa ya daidai da shigowa Alhaji Abdulkadir Anas. Idanunsa ne ya sauka akan shi. Da sauri ya fita yana mai Allah wadai da irin halin Nasir. Tun daga ranar kuma ya daina barin Zara da Nasir suna haɗuwa. Kullum maganar shi bai wuce yaron ɗan iska ne kuma mazinaci ba ne. Ganin ba za su rabu ba ne yasa Abba aurar da Zara. Tun kuma daga ranar Nasir ya koma harkar shaye-shaye. A buɗe ya shigo ɗakinsa, direct kan gado ya nufa yana sambatu. Jikin bangon ɗakin ta ko ina hoton Zara ne. Wasu zafafan hawaye ne ya sauko daga idanunsa. Cikin muryar masu maye so sambatu, Zara, yaushe zaki dawo gare ni? Zara na, ki dawo gare ni. Da haka barci ya ɗauke shi. Amani da take tsaye a jikin ƙofar ne ta kubce da kuka. Ashraf ne ya dafa ta yana cewa Amani, ki yi addu'a kawai. Da murya masu kuka take cewa Ashraf, Nasir ya ki cire yarinyar nan daga ransa kuma ta yi aure. Amani, ban ga laifin Big Bros ba. Komai yake kika ja masa. Ta yi maganar tana hararta. Cikin tsawa Ashraf ya ce Safna, bar nan gurin. Tsaki ta sha tana mai cewar Amani, Big Bros lokacin da ya fara soyayya bai ɓoye miki ba, amma kika ki yarda, ƙarshe ma cewa kika yi kar ya kuskure ya fara santa. Tsawa Ashraf ya daka mata yana cewa wai Safina, baki da hankali ne? Hannu ta ɗaga masa tana cewar ni ce gaba da kai, ba kai ne gaba da ni ba, ka gyara harshenka. Shiru ya dan ya san Safina yanzu sai ta masa duka. Ya ci gaba da magana tana yi tana kallon yadda jikin Amani ya sanyi. Amani, kin hana Big Bros cikar muradinsa, sannan yanzu kice kina son ya dawo daidai? Ko ce miki aka yi soyayyar farko yana neman shawara? Wannan abin da kika masa, duk da kin ki faɗa wa kowa, ni na san kin cire masa kariyar da yake jikinsa, kin maida jikin babe nasa. Kuka Amani ke yi tana mai kallon wayar Safina ce ke gaya mata magana. Dariya Safina tai tana mai cewar ni kam na gama nawa, idan kin ga dama ki nemo yarinya ki cire kariyar da ke jikinta ki bawa Big Bros, dan na san yanzu tana can tana fama da aljanu. Tana gama faɗar haka ta wucewar ta tana tauna cingam. Dubanta Ashraf ya cike da mamaki sannan ya ce amma ni gaskiya ne abin da Safina ke faɗa? Kai ta gida tana cewa amma ban yi hakan dan na ɓata masa rai ba, amma ni kin bani mamaki. Yana faɗar haka ya wuce ya tafi. Suna shiga cikin gidan malaman suka fara addu'o'in tsari. Umar dama tsoro ne da shi. Tuni ya goya bayan Mansur.
Wani babban malami ne mai suna Usman ya jo yana kallon Mansur cikin muryar malamai ya ce, "Yaro na, aikin nan zai kai mu kusan sati fa." "To baba, ba matsala. A gidan za ku na kwana ko?" Murmushi ya masa yana cewa, "Eh, a nan za mu kwana, amma har mun gama aikin." Kai gida yana masa jagora har cikin falon, kuma ya nuna musu da yanda gidan yake, sannan ya gabatar da su ga baba mai gadi da sauran 'yan aikin gidan. Nemo musu mai aiki yayi namiji wanda zai na dafa musu abinci, sannan ya musu sallama akan cewa zai na zuwa duba su. Tuki yake cike da annashuwa, duban shi Umar yayi sannan ya ce, "Man, amma sai na ga kamar ya dai kamata ka kai Zara gida yau fa auren ku sati 2." Ina abin da nake tunani kenan Umar, yarinya tana da haƙuri ga kunya. Abin da zai baka mamaki ma za ta iya kallon ka cikin idanu. Ina maganar yana sakin murmushi. Baki a sake Umar ke kallon sa, kana ce, "Man, I think kamar ka ce zaka sake ta." Wani wawan burki ya taka yana cewa, "Amma Umar, kasafi ba kyau, yaushe nace zan saki Zara? Ranar da aka daura muku aure mana, aniyar ka tafi ka. Ai gwaran na ringa tuna maka ne. Kaga kar ka je ka yi mata aika aika ya zamana za ta je gidan wani empty." Buɗe bakin sa Mansur yana cewa, "Annabi ma ya ce idan bakin ka ba zai faɗi alkhairi ba ya shiru." Dariya Umar yake yi kamar cikin sa zai fashe, cikin son tsayar da dariya ya ce, "Man, malami ka koma ne?" Hararan sai yana kunna waƙa, kashe waƙa Umar yana cewa, "Ma ni fa yau a ɗakin ka zan kwana." Ya san lokacin da ya ce, "Ita kuma matata din na yaya da ita? Haba man, yau ne fa kawai." "A wallahi ka riƙe kanka, haka kawai ka shiga rayuwar mutum. Man ni ne fa." Ya faɗi haka yana dariya. Sai kai kuma ce maka aka yi aure wasa ne? Sakin baki kawai yana bin shi da kallo har suka isa gidan su Mansur. Babu abin da kake ji a falon sai surutun su Zara da Mira, sai Hafsat kawar Mira. Musu ake akan wani fim ɗin India mai suna Hate Love Story. Ita Zara tana bayan namijin, su kuma Mira suna bayan mace. Sallama suka yi amma babu wanda ya amsa musu a cikin su saboda kowa ta surutu yake. Karasuwa suka yi, Mansur ya ɗauki remote ɗin ya kashe tibin. Da sauri Mira ta juya cikin masifa take cewa, "Wa yake da ikon kashe ma?" Saurin haɗe maganar tai tana tashi tsaye. Dukansu sai da suka juya. Zara wace ɗan kwalin kanta ya zame ne tai saurin sawa tana sun koyar da kanta. Ganin yadda suke ne yasa Hafsat kintsuwa. Cikin tsare gida yake cewa, "Ba ku da aiki kenan?" Murya dan tsorace Mira ta ce, "Ya dama anti Zara ce ta ce na tsefe mata kai, shine muka tsaya kallo." Duban Zara yayi wacce ta saki baki tana kallon yadda ake zuba mata ƙarya. "Ƙarya ce ko?" Ya tambayi Zara. Kai ta girgiza tana cewa, "A'a, gaskiya ne." Murmushi yana cewa, "Za ku iya tafiya ai tunda bakin ku a haɗe." Umar ne ya ce, "Amarya." Da sauri ta juya tana cewa, "Aya Umar, ina wuni?" Murmushi ya mata yana cewa, "Lafiya ƙalau." Turo baki Mira tai tana mai cewa, "Ina wuni?" Dariya Umar ya mata yana cewa, "Auta, fushi kike ne?" Ta turo baki tana mai cewa, "Aya Mansur ne yake cin zalina." Ta faɗa tana haura upstairs da gudu. Dariya Umar ya yana cewa, "Amarya, yau fa a nan zan kwana." Murmushin kan fuskanta ne karu ta ce, "La ya Umar, ai muna maraba da zuwanka, yau akwai hira kenan." "Ke da za ku hira?" A cewar Mansur. Ita da bata gane me yake nufi ba sai ta ce, "Ni da ya Umar mana." Wata uwar muguwar harara ya balla mata yana cewa, "Ai ba halinki ba ne, dole ki hira da gardi ai." Da mamaki ɗauke a fuskarta ta ce, "Gardi kuma? Ya Umar ne fa." Shi dai Umar kallon mamaki yake bin Mansur da shi. Cikin tsawa da daga murya ya soma magana yana wani daga hannu sama sama, "Eh mana, banda gardi menene? Kina mata aure kice zaki hira da wani gardin har da washe masa baki? Ni ina mijinki amma ban taba ganin irin dariyar nan taki ba." Ummi, Mira sai Hafsat da suke ɗakin ne suka fito a ruɗe jin muryar Mansur sama sama. Idanunta har ya ciko da hawaye. Murya na rawa ta soma cewa, "Ya Mansur, ban gane me kake nufi ba." "Ina zaki gane? Ai ba zaki taba ganewa ba Fatima." Yayi maganar yana kallon yadda lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. Umar da tuni ya gane kishi nake ɗawainiya da aminin nasa sai ya soma cewar, "Man, wai lafiyanka kuwa? Daga magana ɗayan da nai shine zaka soma masifa?" Duban Zara yayi kafin ya ce, "Auta, tafi ki bar shi." Kai ta gida tana cewar, "Ya Umar, dama akwai abin da zaka kawo min ne. Na manta na a gurin ya Sam." A tsawace Mansur ya ce, "Ba sai kawo ba din, me yasa ni ba za ki faɗa min abin ba?" A ɗan tsorace ta yi baya tana kallon yadda yake hararanta kafin ta ce, "Saboda ko na faɗa ba yi min za kai ba." Umar ne ya ce, "Okay, na gane, bari zan kawo miki." Kai ta gida tana goge hawan fuskar ta kafin ta haura upstairs da gudu. Ummi ce ta ce, "Mansur, haka kake tunani ɗin yarinyar nan dama?" Rusa ido yana mai ƙara jin haushinta. Duban su Umar yana cewa, "Ummi, bari na kawo mata maganinta, sannan kuma don Allah wani ya je gurinta, kar a bar ta ita ɗaya, ba ta da lafiya." Yana gama faɗar haka ya wuce ya fita. Shi sai yanzu ma ya tuna da ba lafiya gare ta ba. Ummi ce ta ce, "Mansur, kana ba wa yarinyar nan wahala kenan, ita ba za ta hira da mutum ba?" Murya a shaƙe ce, "Ummi, kina ga yadda take wani washe masa baki kuwa?" Kai Ummi ta girgiza tana cewa, "Ban gani ba, amma na ga yadda ka mata tsawa, kuma a gaban ka Umar ya ce tana da ciwon zuciya." Tana kai ƙarshen maganar ta wuce ta fita. Shi sai yanzu ma ya tuna da ƙawar Mira tana falon, da sauri ya juya, ganin bata nan ne yasa ya haura upstairs da sauri. Tana shiga ɗakin ta zauna a ƙasa, ta haɗa ƙafafuwanta ta soma kuka. Tana kukan tana tuna da yayyunta. Tashi ta ɗauko wayanta akan bedside. Lambar Samira ta kira, sai da ya ringin sau uku kafin ya ɗauka. Yana zaune lokacin shi da matarsa suna cin abinci. Ganin lambar Zara ce yasa ya ɗauka, da sauri ta goge hawayen fuskarta tana cewa, "Ya Sam." Murmushi yana cewa, "Auta, sai yawa ka tuna da mu kenan?" Ta ɗan murmusa tana mai cewa, "La ya Sam, kullum sai na tuna da ƙofa." Dan bata fuska yayi jin muryanta wani iri, kana ce, "Auta, kuka kika ko?" Da sauri ta ce, "A yaya, ban yi kuka, abu ne ya shige min." Shaƙewa tai, murmushin da ya fi kuka ciwo yayi yana cewa, "Auta, kuka kika yi?" "A'a yaya, ni ban yi kuka ba." "Ke, ni fa ba yaro ba ne, kuma ba tun yau na san ki ba. Ko kin manta idan kika faɗa ƙarya kina shaƙewa? Saboda haka ki fito ki faɗa min gaskiya, wa ya ɓata miki rai? Idan kuma dukan ki akai, na ci uban mutum." Dariya ta fashe da shi tana cewa, "Ya Sam, gaskiya babu wanda ya dake muku autar ku. Ba za ki faɗa ba dai, amma ni na san an taɓa ki yau." Canza magana ta ta hanyar cewa, "Ya Sam, ina Antu Husna?" Wato matarsa. "Tana nan lafiya." Daga haka suka yi sallama, yana jaddada mata kan cewa.
Ta kira mama. Suna tsaka da magana a waya ya shigo, ganin tana jin daɗin yin wayan ne yasa ya tsaya yana kallon ta har ta gama. Murmushi ta tana mai cewa, "Saura kai ya Safwan, kai kam ihu zan fara maka a waya." Ta yi maganar tana dariya. Juyar da za ta yi suka haɗa ido, wani tsinkewa zuciyar ta yi. Lokaci guda kuma ta tana da kalan tsawar da ya mata. Kawar da kai ta tana turo baki gaba. Murmushi yana cewa, "Zara, ki yi haƙuri." Da sauri ta juya tana mai kallon shi. "Ki yi haƙuri kin ji?" Yi maganar a maradace har ta kama kunne. Bata san lokacin da dariya ya kubce mata ba. Tana dariyan tana nuna shi da hannu. Isuwa ya gurinta yana ɗago ta. Zaune da ita yana cewa, "Me yasa baki faɗa Samir gaskiya ba?" Turo baki ta tana mai cewa, "Idan na faɗa masa zuwa zai yi da ke ka, kuma wallahi ƙarfi ne da shi." "To ai na cancanci dukan ne," ya faɗa hankali. Taɓa baki ta tana mai canza maganar ta hanyar cewar, "Me yasa yau baka fita makaranta ba?" Murmushi ya jin ta canza talk ɗin, kana ya ce, "Na karɓa mana hutun one month ne." Da sauri ta ce, "Kai da wa?" Jan kumatunta yana cewa, "Ni da amaryata mana." Kawai da kai tai tana mai cewar, "Ni kam zan fita idan muna da lectures." Hadare yana cewa, "Ba za ki zaɓi na ba?" Sanar da kai tai tana gunaguni, "Kamar na ji me kika ce." Da sauri ta girgiza kai, murmushi yana cewa, "Anya kuwa?" "Ni ba abin da na ce." "Okay," ya faɗa yana tashi. "Ni kam kwana nawa abun me yake yi ne?" Yayi maganar yana ɗan ɗage gida. "Wani abu? Me ma kuke kiran shi?" Kallon shi tai tana jiran ta ji me zai ci. "Yawwa, menstruation," ya faɗa yana kafe ta da ido. Da sauri ta sa hannunta tana rufe fuskar ta. Dariya yana takowa zuwa gurin da take. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ya kamata a cire kunyan nan. Kuma baki faɗa min kwana nawa yake ba." Idanunta a rufe ta nuna masa yatsa uku. Kama yatsan yana cewa, "Ban gane ba." Bubbuga kafa ta yi tana cewa, "Kwana 3." Dariya ya kafin ya ce, "Kenan kin gama?" Da sauri ta girgiza masa kai tana cewa, "Saura kwana 3, ba kyau ƙarya." To ai me?" Matsawa ta tana mai cewar, "Bari na je gurin Samira kafin nan ka gama wanka." Tana gama idar da hakan tana mai tashi. Saurin jawo ta yana cewa, "Madam, ke fa zaki min wanka." Da sauri ta buɗe manyan idanunta tana cewa, Ni kuma?" Bai bata amsa bai sa hannu ya ɗauke ta cak sai toilet. Wutsul wutsul ta fara yi, ko kula ta bai rufe ƙofar toilet ɗin kafin ya dire ta. Kamar ta kuka ta ce, "Ni fa ban iya wa mutum wanka ba." "Zaki koya ai." Yi maganar yana cire rigar jikinsa. Sakin baki ta tana kallon yadda kirjinsa ya rufu da gashi. Murmushi yana mai fara cire wando. Da sauri ta juya tana cewa, "Ni kam ka buɗe min ƙofa." Takawa ya har wajenta sannan ya rungume ta. Matsa suka yi daidai gurin shower kafin ya kunna. A lokaci guda suka sauke ajiyar zuciya. Jiyo da ita suna facing juna kafin ya fara ƙoƙarin zuge gaban abayar da ke jikinta. Hannu da ta sa tana girgiza mai kai. Kama hannunta ɗin yana cewar, "Wanka fa zaki." Da ita suna facing ɗin juna kafin ya fara ƙoƙarin zuge zip ɗin gaban abayar da ke jikinta. Hannunta ta sa tana girgiza masa kai, kama hannunta ɗin yana cewa, "Wanka fa zaki min. Kin taɓa ganin inda aka yi wanka da kaya?" Kai ta gyaɗa masa tana kallon gashin ƙirjinsa wanda ya kwanta luf. Ganin hankalinta yana kan wani abun ne ya sa shi zame rigar ba tare da ta sani ba. Ji tai kamar ba riga a jikinta kuma bata sa brassiere ba. To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku kasance da mu a kullu yaumin cikin wannan tasha tamu ta Sabuwar Mujalla. Wanda bai danna subscribing ba ya daure ya danna subscribing, a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, a danna like, a yi sharing wa 'yan uwa. A cikin wannan tasha tamu zazzafa da muke nishaɗantar da ku. Tare da ni Nabilan Sulab Antin SNS. Da wannan nake mai cewar bisalam, mun gode.